Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barka da safiya, fatan an tashi lafiya. Da Allah yan uwa a daure a yi mana subscribe, a mana like, a mana share, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku insha Allah. Daga nakuwa Abdul Niger December Set. A yau an fitar da wani sabon jadawali na abin da shafe kasuwanci, shigar kuɗi da fitar su. A yau an hidda kaso 75 mafi yawanci 'yan kasuwa ne masu kuɗin duniya. Sai kaso 15 an hidda ga 'yan hannun jari, su suka samu kaso 15. Sai masu kaso 7 su ne mafi yawanci masu kuɗi a duniya wanda suka samu gado ta hanyar hannun iyayensu. Sai kuma kaso na uku su ne 'yan wasanni kamar abin da ya shafi ƙwallo, fina-finai da wasu kokowa da abin da ya shafi wasa da basket dai da sauransu. Sai kuma mafi akasari wa'anda aka fi su mafi akasari su ne ma'aikata masu aiki kamar kamfanonuwa da dama. Mafi yawanci idan mutane ba su sun dogara ga aiki guda ne suke yi ko suna da aiki guda ne suke yi, to amma kuma aikin ba su alaƙanta shi da ko wani zuba hannun jari ko kuma suna aikinsu sannan kuma suna wani kasuwanci daban. To mafi akasari gaskiya wannan yana iya ɓata mutum lokaci kuma yana sa mutum ya shekara da shekaru yana wannan aiki kuma a wayi gari ya zama bai da wani abun madogara ko bai da wata makama. Amma idan a ce kana cikin wani aiki ne sannan kuma kana da wani hannun jari ta wani ɓangaren ko kuma kana da wani abu wanda zai taimake ka ko zuwa gaba, wanda ko ba ka dogara ga aikin ba, akwai wata ranar da kai da kanka ba za ka yi aikin ba. To idan kana da jefa hannun jari ko kuma kana da wani kasuwanci gaba zai iya taimakar ka. Allah ka samu dace, a daure da Allah yi mana subscribe, a mana like, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku kasance da mu. Na gode.